Fa ƙasar Algeria ta shiga ruɗani tun daga lokacin da ta hango ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun kai ziyara aiki ƙasar Morocco. Sun kai wannan ziyara ne a jiya ranar 28 ga watan Afrilu na shekarar 2025. Wannan ziyara ziyara ce da za ta tabbatar da sabon haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Morocco domin ci gaban ƙasashen guda huɗu. Tun daga jiya da ƙasar Algeria ta hango ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun kai ziyara aiki a ƙasar Morocco ta shiga ruɗani, inda har yau tana sa ran wannan ziyara ziyara ce wadda za ta tabbatar da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Morocco, duba da irin halin da suke ciki tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Morocco. Kowa ya san tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Morocco ƙasashe ne biyu wanda ba a ga maciji, kuma bayan kwana-kwanan nan ƙasar Alger ta ƙulla takun saƙa da ƙasashen AES. A yanzu haka kuma ƙasashen AES sun karkata domin ƙulla alaƙa da ƙasar Morocco, inda ƙasar Alger take tunanin waɗannan ƙasashen wannan haɗaka da za su ƙulla za a iya zama mata cikas ko kuma zai iya haifar mata da wata matsala dangane da ci gaban ƙasarta. Wannan ziyara ta ministocin harkokin wajen ƙasashen AES wadda suka kai ƙasar Morocco ta girgiza ƙasar Algeria sosai. Duba da cewa ƙasar Alger tana kallon wannan matsayi a wani matsayi na daban, inda take kallon ƙasashen da take rikici da su sun game wuri guda domin za su kulla kyakkyawar alaƙa, hakan zai kawo mata cikas dangane da lamarra wanda suka shafi ci gaban ƙasar Algeria ɗin. Ƙasar Algeria dai ta yi rigima a kwanakin baya da ƙasar Morocco, inda har abin ya nemi zame musu yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashen biyu, inda har ya kai tsakaninsu kowace ƙasa ta rufe sararin samaniyarta tsakanin ƙasashen biyu. Ba da jimawa ba kuma sai ta zo ta ƙulla wata sabuwar rigima da waɗannan ƙasashe guda uku wanda suka haɗa da ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso, inda su ma rikicin har ya kai da ana zancen za a iya faɗawa yaƙi, inda kowace ƙasa ta janye jakadunta da suke cikin waɗannan ƙasashen, inda har lamarin ya kai ga rufe sararin samaniyar ƙasashen, wanda har a zuwa yanzu ba a buɗe wannan sararin samaniya na tsakanin wannan ƙasashe ba. Kwatsam kuma sai ƙasar Alger ta hango waɗannan ƙasashen sun karkata zuwa ƙasar Morocco domin za su kulla wata kyakkyawar alaƙa, inda wasu labarai ma suke cewa wannan ministoci na harkokin wajen ƙasashen AES tuni sun gana da shugaban ƙasar Morocco, ko kuma za mu iya cewa sarkin ƙasar Morocco, sun tattauna da shi dangane da abubuwa da dama wanda ya shafi ci gaban waɗannan ƙasashen, inda tuni ma wasu bayanai suke cewa ƙasar Morocco ta ba waɗannan ƙasashen dama su yi aiki da ruwan tekun ƙasar domin shigo da kayansu daga ƙasashen duniya. A yanzu haka ƙasar Alger tana shakkun wannan dangantaka da ake shirin haɗawa tsakanin ƙasar Morocco da waɗannan ƙasashe na AES. Duba da cewa ƙasar Alger ba da jimawa ba ta koro al'ummar ƙasashen AES daga cikin ƙasarta, inda idan ba za ku manta ba a satin ga da ya gabata ƙasar Alger ta koro dubbannin mutane wanda suka haɗa mutane ne wanda na cikin ƙasashen AES wanda suka haɗa da mutanen ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Niger, har ma da wasu ƙasashe maƙwabta, inda ƙasar Alger dai a yanzu haka ta ɗauki wani ƙuduri na cin mutuncin dukkanin al'umma ƙasashe wanda suke cikin ƙasarta, musamman ya kasance baƙaƙen fata ne. Ƙasar Alger ta ɗau wani alwashin cewa za ta dawo da su ƙasashensu, inda tun ƙasashen AES suke ɗaukar wannan matsayi, matsayi ne na wulaƙanta al'ummar ƙasashen Afirka wanda ƙasar Alger ta yi. Idan ba za ku manta ba a kwana-kwanan nan ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso suna shirin ɗaukar wani tsatsauran mataki dangane da wannan cin mutuncin da ƙasar Alger take shirin masu ko kuma tamma musu na tattaro al'ummarsu wanda suke cikin waɗannan ƙasashe suna neman abinci. Za a iya cewa cikin matakan da ƙasashen AES suke shirin ɗauka har da ma wannan haɗin gwiwa da suke nema da sabuwar ƙasar Morocco domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasashensu. Shin me kuke tunani akan wannan sabuwar alaƙa ta ƙasashen AES da ƙasar Morocco? Duba da cewa ƙasar Algeria ta ci mutuncin al'ummar ƙasashen AES, inda ƙasashen AES suka yi alƙawalin za su ɗauki mataki dangane da wannan cin mutunci da ƙasar Alger ta musu. Ƙasar Alger dai tana ɗaukar kanta a wata babbar ƙasa a cikin ƙasashen Afirka, don haka take yin duk abin da ta ga dama. Ta yi kamen nan ne kawai don ta ci mutuncin al'ummar ƙasashen AES, kuma suka yi alƙawalin za su ɗauki mataki mai. Yanzu haka dai shugaban ƙasar Morocco ya tarbi waɗannan ministoci na ƙasashen AES da hannu biyu, inda tuni suka yi wata ganawa ta sirri wanda a yanzu haka.
Ana jiran fitowar bayanan wannan ganawa da suka yi domin tabbatar da cewa ƙasar Morocco da ƙasashen AES an samu kyakkyawar fahimtar juna, domin za su fara aiki da tekun ƙasar Morocco wajen shigo da kayayyakinsu daga ƙasashen duniya. Ƙasar Algeria ta yi tunanin ƙasashen AES za su ci gaba da lallaɓa ta ne, domin duba da cewa suna so su yi amfani da ruwanta ne
wajen shigo da kayansu daga ƙasashen duniya. A yanzu haka dai ƙasashen Afirka sun zuba ido domin son ganin wace irin alaƙa ce za a ƙulla tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Morocco. Kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ƙuduri da ƙasashen AES suka ɗauka na son ƙulla alaƙa da ƙasar Morocco. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a cikin komantar. Kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Sai mun gamu a cikin wani bidiyo.